Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkamu da sake kasancewa a cikin wani sabon shirin na Taskar Masoya, inda muke karanta muku littafin Ina Gata Na, wallafar Maryam Aminu. Kafin ta amsa, wata ma'aikaciya ta shigo tare da baba. Gaida inna ta yi, sannan ta yi wa inna wata allura a cikin ruwan da ke jikinta. Cikin kankanin lokaci inna ta fara bacci, alamun allurar bacci aka yi mata. Yanzu ta yi bacci, ba a san hayaniya a kanta. Ko da masu dubiya za su zo, dan Allah mutum biyu ne za su dinga shiga ɗakin kawai har ta farka. Idan tana bacci kar a tashe ta kwata-kwata, saboda baccin zai taimaka wa jikinta sosai. Nurse ɗin ce take ta kora mana bayani. Amsa mata na yi da to, insha Allahu za mu kiyaye. Yaushe za a sallame ta? Sun ce za ta yi kwanaki 4 zuwa 5, ya danganta da jikin nata. Baba ya faɗa yana fuskanta ta. Ƙuri na yi da ido cike da mamaki, yau ni baba ke yi wa magana a haka? Kasa amsa masa na yi ina bin sa da ido, sai da abin ya shige ni sosai sannan na ce masa to, amma zan je na ɗauko mana kaya. Nurse ɗin na kalla na ce zan iya tafiya na barta, kaya zan ɗauko mana. Babu matsala, za ki iya tafiya saboda za ta jima tana baccin, amma ki dawo da wuri ko da za a buƙaci wani abun. Godiya na yi mata, na bi bayan baba na shiga mota. Kaina na sunkuye har muka je gida. Cikin sauri na shiga, na samu wasu mutanen da suka rage ba su tafi ba sun yi cirko-cirko suna jiran dawowar mu. Sallamar su baba yayi, sai da ya tabbatar kowa ya watse sannan ya shigo cikin gidan ya zauna. Jaka na ɗauko, na duba akwatin inna, na gan shi a rufe. Duba wurin da take ajiye makullinta na yi, na buɗe, na tarar da kayanta da kuma 'yan kayana da na bari. Kasancewar duk ba suturin kirki gare mu ba. Ture akwatin na gefe, na ɗaga ledar ta rufe ma'ajiyarmu. Tun lokacin da kuɗin mu ya kai 70,000, bayan Anta Hasina ta sallame ni ta bani jari, inna ta kawo shawarar mu yi rami a cikin ɗaki mu dinga adana kuɗin saboda halin rayuwa, kuma gidanmu babu ƙofar arziki, wata rana ko mun rufe da sakata kwakwaran duka za ka yi mata ta buɗe. Duk da babu wanda ya taɓa shigo mana da sunan sata. 10,000 na ɗauka a cikin kuɗin, na maida ragowar na rufe, sannan na nemi leda mai ɗan kyau na zuba mana kayan a ciki. Fitowa na ina tunanin me zan dafa mana mai sauƙi. Na ji baba yana waya da Sayyada yana faɗa mata ta yi abinci ta kawo asibiti, wai in na ce ba ta da lafiya. Juyowa ya kalle ni ya ce, "Kin gama ɗaukar komai?" Gyaɗa kai na yi alamar eh, domin na kasa sakewa da shi. Idan na je gidansa, matuƙar ba a waje na tsaya na jira shi ya fito ba, na faɗa masa matsala ta ba, ba na taɓa samun lokaci da shi. Sai Sayyada ta zo ta zauna, duk abin da na faɗa za ta kushe shi. Bayan mun koma asibitin da mintuna kaɗan, 'ya'yan inna duka maza biyar suka zo, da kuma Anti Mariya. Anti Aina uba ta gari ita da mijinta ta ranar da aka kai ni suka tafi. "Ke Jidda, me kuma kike yi a nan?" Anti Mariya ta faɗa cikin mamaki. Shiru na ina zare ido alamun rashin gaskiya. Inna ta ce, "Ni ce na ce a kawo min ita." Ba su gamsu da maganar inna ba, domin kallona suke yi dukkaninsu, kallo mai ɗauke da tambayoyi da rashin yarda. Ji nake yi tamkar ƙasa ta tsage na faɗa, domin in suka san aurena ya mutu sai sun illata na a wannan wurin. Tambayar baba suke yi me ya samu inna, shi kuma ya ce musu jininta ne ya hau. Na ji daɗi da bai faɗa mata gaskiyar al'amarin ba, har ina ji a raina kamar ya fara kallona a matsayin 'yarsa. Ƙararra inna ta nuna musu fushi take yi da su, sai dai tamkar ba su san tana yi ba. Bata amsa gaisuwar kowanne a cikinsu ba, amma ba su damu ba, sun kama wuri suna maganganun su ƙasa-ƙasa, kasancewar an hana hayaniya, da ƙyar aka bari ma suka shigo. Sallamar Sayyada na ji wanda ta sa gaba na faɗuwa. Cikin kauɗi ta ce, "Inna, ya jikin naki? Ai ana faɗa min jininki ne ya hau, na ce za a rina, banda abinki inna, ga tsufa kuma ki ɗaura kanki wahala akan auren yarinyar nan wanda da ba a yi gaggawar aurar da ita ba, ina da tabbacin ciki zai iya bayyana a jikinta. Kuma inna, ai lokacin da take tashanta ya kamata ki damu, ba lokacin ta samu rarrafin asiri ba. Banda ma zamani ya zo da yan iska yawa gare su, mu a zamanin mu wa zai auri yarinya irin wannan? Ki gode wa Allah, yanzu tana can tana girbar abin da ta shuka, balle ma dan iska da yar iska sun haɗu sai dai a rufa wa juna asi." Kafin ta karasa ta hango ni ina ta sunkuyar da kaina, tafa hannuwa ta fara yi ta ce, "Na shiga uku, yanzu Jidda gudowa kika yi kenan ko me? Inna, me nake gani haka? Me take yi a nan?" Sayyada, wallahi idan baki samu wuri kin zauna kin yi shiru ba, zan saka ma'aikata su zo su fitar min da ke. Uwarki take yi a nan kin ji, mara kunya mara mutunci wadda ba ta da tsaftar harshe. ‘Ya'ya mata ne kina da su. Kuma da yardar Allah dukkan abin da kika faɗa akan Jidda sai ya tabbata akan ‘ya'yanki. Ke da ba kya fatan arziki akan mutum. Ina ta faɗa tana yunƙurin miƙewa daga kwanciyar da ta yi. Tasowa baba yayi domin ba ta haƙuri ko ya dakatar da ita. Ɗaga masa hannu ta yi sannan ta ja ƙaramin tsaki.
Sannan ta kalle ni ta ce, "Je ki kira min nas." Fita na yi, jikina har rawa yake yi saboda tsoron irin kallon da suke min. Duk tunanin su gudowa na yi. Sai dai abin da basu sani ba, laifina a wurinsu ya fi ƙarfin hukunci. Tare da nas ɗin muka dawo, inna ta ce, "Kin ga wa kike da suna, ki sallami dukkan waɗannan, ba na son kowa a ɗakin nan sai yarinyar nan." Kallon inna suke yi dukkaninsu su bakwai ɗin cikin mamaki, yayin da nake ƙoƙarin ɓuya a bayan nas ɗin. Da a ce akwai wuka a hannun Baffa Awwalu, tabbas zai iya caka min ita saboda irin kallon da yake min. Sauran 'ya'yan inna mazan kuwa dama tamkar dole aka yi musu. Inna bata rufe bakinta ba suka fice tare da yi mata sannu. Babana ne kawai ya dan tsaya ya bani ₦3,000, ya ce ko za a buƙaci wani abun. Wannan 3,000 kallon ta sai ya dake yi tamkar an bani 100,000, kafin kuma su fice dukkaninsu suka bar ni ni kaɗai. A kwana 5 da muka yi asibiti, har sai da ta kai an hana kowa shigowa ɗakin saboda inna ta ce ba ta son ganin su. Ba na jin daɗin yadda inna ke kyarar 'ya'yanta, sai dai ba ni da yadda zan yi. Abinci kuwa tunda Sayyida ta kawo na wannan ranar, washe gari sai ta zubo gayan tuwo a filas, wai ta manta miyar. Haka tuwon ya kwana babu miya. Daga ranar inna ta ce kar ta sake kawo mana komai. Da kuɗin da na taho da su nake saya mana abinci. Baba kuwa tun wannan 3,000 da ya bani bai sake ba da komai ba, domin a tunaninsa matarsa tana kawo mana abinci. A ranar da aka sallami inna, na shiga tashin hankali mara iyaka, domin kuwa muna zuwa gida na tarar da Bafa Awwalu, Mujtafa, Anti Mariya da Anta Ina'u suna ƙofar gidan suna jiran mu. Hannuna na rawa na buɗe ƙofar gidan. Tun kafin mu shiga Anta Ina'u ta riƙen ta ce, "Me ya dawo da ke gida?" Shiru na yi mata, ƙwalla ta fara ciko idanuwa na. Ƙoƙarin janye hijabi na nake daga rukun da ta yi min, wanda hakan ya fusata ta, ta tsinka min mari. Hawayen da nake riƙewa ne suka zubo, ta shaƙe hijabin nawa. Baba Awwal da Anti Mariya suka kama inna suka shiga da ita gida, yayin da muke tsaye da Anta Inawa a soro har mutanen waje suna kallon mu. Faɗi take, "Zaki faɗa min uban me ya dawo da ke gida ko sai na daddaka ki a wajen nan? Gidan nan dai ba gadon uwarki bane, saboda haka wallahi ba za ki shiga ba sai kin faɗa min abin da ya dawo da ke gida tun kwana ɗaya da aurenki." Saki na yayi, kuma wallahi ba ni ce nace ya sake ni ba. Sakin ki yayi? Ƙarya kike yi munafuka watsatsiya, sai dai idan akwai abin da kika yi ko kuma gudowa kika yi. Baffa Awwal ya faɗa yayin da ya fito ina faɗa wa Anta Ina'u sakin. Takurewa na yi a bango cike da tsoro na ce, "Don Allah kar ku da ke ni, na rantse da Allah da Annabi, ku bani Alƙur'ani ma zan dafa. Wallahi saki na yayi kuma ban masa komai ba, wallahi da gaske nake, kuma ku tambayi anti." Kafin na kai ƙarshen magana ta, Bafa Walu ya kai min wani wawan duka. Duka yake min ta ko ina yayin da yake faɗin, "Hankalinki ya kwanta, kin janyo mana abun kunya a danginmu, babu mai baƙin hali da baƙar zuciya irin taki. Shegiya, haka zaki ƙare, haka zaki yi mutuwar da uwarki ta yi, lalatacciya." Fitowa inna ta yi daga cikin ɗaki tana masa magana, sai dai sam hankalinsa baya kanta, idanuwansa sun rufe, so yake kawai ya illata ni. Yara da samari marasa aikin yi sun yi cirko-cirko suna kallon mu. Duka inna ta kai wa Bafa Awalu, sannan ya dakata da duka na ya kalli inna. Dawowa ta yi ta tsaya a gabana ta ce, "Ka dake ni tukunna Awwalu, ka dake ni nace, saboda ka nuna min kai baka haifu ba. Ka nuna min ban isa da kai ba a matsayina na uwarka. Awwalu, wani irin tozarci ne kake yi min?" Huci yake yi yace, "Inna, ni fa ba wani tozarci da na yi miki, wannan da kike karewa ita ce ta tozarta mu, ta gama wulaƙanta mu ranar aurenta, sannan daga yin auren nata ta yi abin da zai sake ta. Inna, kin taba ganin an saki yar mutunci kwana ɗaya da aure? Duk wadda za a sake ta kwana ɗaya da aure, wallahi tallahi na rantse miki lalatacciya ce. Da kunnen ki kika ji dai abin da Sayyada ta faɗa, sannan wanda ya aure ta ma sai da ya ce ya fasa saboda ta gama lalacewa, kowa ya san yar iska ce, amma duk da haka kike goya mata baya. To ki sani ni na cire hannuna daga al'amuranta, kar ma wani abin ya je ya dawo a neme ni. A lokacin da muke tsananin buƙata mun neme ka? Tunda nake a rayuwata ni ko Jidda wani ya taɓa roƙon ku abu? Ka taɓa yi wa Jidda sutura ko kuwa ka taɓa bata kuɗin makaranta? Ka taɓa kawo ƙayar hatsi ka ce wannan na Jidda ne ta ci? Yanda Jidda ta yi rayuwa babu kai a baya kuma take raye a yanzu? Janye hannunka ba zai sa ta mutu ba. Kar na sake ganin fuskarka ko ta 'yan uwanka a cikin gidan nan. Fice min da gani, 'ya'yan da basu san darajar uwarsu ba." Tsayawa suka yi sai da inna ta kore su sannan suka fice. Suna tsaye ta tura ƙofar ta rufe sannan ta koma cikin gida. Ni ko binta nayi da kallo, nayi mata shimfiɗa a tsakar gida muka zauna. Goge fuska ta nayi, nayi murmushi nace, "Inna ta, me zan dafa miki? Gashi ma gidan ina ga babu komai sai fa mai da barkono da citta. Jidda, ki dafa dukkan abin da Allah ya hore mana, kar ki takura wa kanki. Kul naga kin taba kuɗin da ke ɗakin nan akan abincinmu." Girgiza kai nayi nace, "Inna, Allah ya ba mu kuɗin kuma sai mu adana shi? Tunda baki da lafiya ko kayan marmari ne sai na siyo mana. A wannan yanayin zaki fita Jidda? Ba zan so ki fita a yanzu ba, ki yi zaman ki."
Ko da fadukan taliya 'yar Hausa ne kawai ki yi mana. Na san muna da ragowa. Ban yi wa inna musu ba domin nima ba son fitar nake yi ba. Tashi ne na ɗebo barkono na fara dakawa, ina inna na kaina. Ina dakan na ji bugun gida. Faɗuwa gabana yayi, na kalli ƙofar tare da kallon inna. Yunkurawa inna ta yi ta ce bara na buɗe gidan. Na ce a'a inna, bar zan buɗe. Miƙewar da inna ta yi ɗazu sai da ta yi haki, don haka ba zan so hakan ya sake faruwa ba. Bude ƙofar na yi a hankali na leƙa, murmushi ne ya sauka a fuskata ganin Anta Hasina ce a ƙofar gidan namu. Sanda zuwa Anta Hasina, na faɗa ina buɗe mata ƙofar. An samun ta yi cikin fara'a sanin ta ce, ya jikin inna? Tunda kuka tafi nake aikowa a ganar min kin dawo, amma a ce gidan naku a rufe. Inna ta ji sauƙi dai ko? Nace da sauƙi alhamdulillah, ya sarauda? Tace duka suna nan lafiya. Ta faɗa yayin da muka shiga cikin gida. Gaida inna ta yi sanin ta fara bata haƙuri akan abin da ya faru na aure na. Murmushi inna ta yi ta ce babu komai. Ai ba laifinsa ba ne kawai. Su ma nan ɗin da nasa laifin, sai dai mu ce kawai Allah ya sa hakan ya zama alkhairi. Amsawa Anta Hasina ta yi da amin, sannan ta zauna na ɗan lokaci. Dukkaninmu babu mai magana. Hakan ya sa na tashi na ci gaba da girki na, suna bi na da ido. Tashi Anta Hasina ta yi ta tafi, bata jima ba ta yi mana aiken kayan marmari, ta ce waya bawa inna. Washe gari da kanta ta kawo min akwatunan lefe na da kayayyakin cikin su, ta ce wai mallaki na ne na riƙe. Na so fahimtar da ita masifar da ke tattare da zaman kayan a wurina, sai ta ki fahimta. Waɗannan kayan ba su da wani amfani sai tunanin irin kuncin da nake ciki. A haka ta takura min na karɓa. Bayan ta yi min nuni da kayan jikina da irin tsufan da suka yi, sannan ta jaddada min ina buƙatar sutura. A duk lokacin da 'ya'yan inna suka zo duba ta, ɗaki nake shigewa har su gama su fita. Ita ma inna ba ta bari su jima take cewa su tafi. Na lura tunda inna ta fara rashin lafiyar nan ba ta son ganin 'ya'yanta ko wani dogon magana da su. Haka kuma a duk lokacin da suka zo suka duba ta suna fita za ta fara hawaye. Duk yadda nake kin fita, a wata rana dole ke sawa na fita neman abin da za mu kai wa bakinmu. Sai dai kallo da ƙananan maganganu da nake samu ba na jin daɗin su. Mutanen banza sukan tsare ni a hanya da munanan ƙudurinsu. Sai dai a duk lokacin da nake aminta da ƙudurinsu nakan yi nadamar zamana a wannan unguwa, domin sai sun zage ni tas sun aibata ni. Sannan idan na je gida na nufi ban ɗaki na yi ta kuka na saboda kar in na ta gane. Mu'amala ta da su Hafsa ta ruguje gaba ɗaya saboda irin mutanen da ke bi na da kuma janyewa da nai daga gare su. Rayuwata ta sake shiga sabon salon kunci yayin da bani da wanda zan kai wa kuka na ya share min hawaye. Inna tana kwance babu lafiya, ƙawaye na na janye jikina daga gare su saboda kar na shafa musu kashin kaji. A lokacin da na yi watanni 2 a gida ne sabuwar matsala ta tunkaro ni, domin tun aurena da Suleiman ban sake ganin period ɗina ba. Da farko na yi zaton babu matsala duk da sauye-sauyen da nake ji a jikina, sai dai ranar da na cika watanni 2 hankali na ya matuƙar tashi. Wankin kifi nake yi wanda shine muke yin miya da shi kusan kowace rana saboda sauƙin kuɗinsa. Tunda na fara aikin kifin yake shigar min kaina, ina jin zuciyata na tashi, sai dai na kawar kasancewar kifin na da datti sosai. Bayan na ɗora shi ya fara tafasa, amai ya taso min sosai. Ban ɗaki na nufa na yi na wanke, sanin na jingina da bango, hawaye suna bin fuskata. Tabbas ba sai an faɗa min ba, wannan alamu ne na bayyanar ciki a jikina. Yaya rayuwata za ta kasance kenan a lokacin da 'ya'yan inna suka gane halin da nake ciki? Zuciyata ta gama karaya da irin jarabtar da nake samu a rayuwata. Idan har abin da nake zargi ya tabbata, ta ina zan fara? Ta yaya zan sanarwa inna halin da nake ciki? Sai da na yi kuka na gode wa Allah, sannan na fito na ci gaba da girki na. Da ƙyar na ƙarasa abincin domin kaina har juyawa yake yi idan na ji ƙamshin kifin. Kasa cin abincin na yi na tattara saboda kar inna ta zargi wani abin, domin na yi alwashin ba zan faɗa mata komai game da abin da nake ji ba don kada hankalinta ya tashi. A daddafe har na kai watanni 4 a gida. Cikin jikina har ya fara fitowa, ban sani ba ko wata jarrabawar Allah yake nufi da ni yanda cikin nawa ya girma. Da hijabi nake wuni na kwana a gida saboda inna. A kowanne dare nakan tashi na roki Allah cikin kuka na ce ya ɗauke abin da ke jikina domin ba komai ba ne face fitina a rayuwata. A wannan lokacin ne ciwuka daban-daban ke damuna duk da ina ɓoye wa inna. Ita ma inna a jikinta har yanzu babu lafiya domin ba ta son shan magani. Mun gama cin abinci na tashi cikin sauri yanda na saba na nufi ban ɗaki domin fitar da abin da ke ciki na. Bayan na fito na inna ta ce, Jidda, kwana biyun nan da kin ci abinci sai ban ɗaki, ko dai baki da lafiya ne? Ajiye butar ne na ce a'a inna, ina tunanin abincin da na ci shekaran jiya da daddare ne ya ɓata min ciki. Amma idan na fita an jima zan nemi magani. Bina ta yi da kallo kamar bata gamsu ba sai ta ce Allah ya sauwaƙe. Washe gari da safe na tashi.
Shi da amai. Tunani na inna tana bacci. Cikin sauri na nufi rariya na yi, sannan na juyo domin komawa ciki. Inna na gani a tsaye tana dafa da bango, idanuwanta a kaina. Rigata na ja domin ta rufe ciki na, sai dai inna ta gama fahimtar komai. Muryar ta na rawa tace, "Jidda, ciki na a jikinki?" Shiru nai tare da sun koyar da kaina. Sake tambaya ta tayi, na kasa amsa mata. Tace, "Jidda, me yasa kike ɓoye min? La ilaha illallahu." A tsorace na ɗago kaina, na tarar inna ta dafe ƙirjinta tare da durƙushewa a ƙofar. A ɗimauce na ce, "Inna, sannu, bar na kawo miki ruwa." Ruwan randa na ɗebo mata, sai dai dawowa ta na same ta a ƙasa ba ta numfashi. Ihu na saki tare da ɗaukar hijabi na na fita neman taimako. Kururuwar neman taimako nake yi. Na yi sa'a babana ya zo duba inna, tare muka shiga cikin gidan. Inna tana kwancen da take ba ta motsi. Mota baba ya kai ta, na zauna a gefe ina shafa mata ruwa a jikinta. Wani sanyi na jikinta ya yi kafin mu ƙarasa asibitin, gashi ba ta numfashi har yanzu. Tsugunnawa na yi, gumi na haɗewa da hawaye a fuskata. Mun yi jira na tsawon lokaci sannan aka fito aka sanar mana inna ta rasu. Ba zan iya bayyana irin yanayin da na ji a cikin zuciyata ba, domin duk misalin da zan yi ba zai kai kwatankwacin yadda nake ji a raina ba. Zuciyata ta ƙeƙeshe yayin da hawayen da ke zubowa daga idanuwana suka tsaya. Sautin mutanen da ke wurin sam na daina jinsa, magana ɗaya ce ke min yawo a kaina, wai inna ta rasu. Ana faɗar rasuwar inna, Baffa Awwalu, Mujtafa da Habibu da Umar duka suka shigo a tare. Faɗa musu rasuwar baba yayi, dukkaninsu suka fashe da kuka, sai ka yi zaton wata soyayya suke yi wa mahaifiyar tasu. Kallo duka ya koma kansu, ganin maza har maza amma sun dage suna kuka. A tsaye nake, idanuwana na kan ƙofa. Tabbas da ana zagin mutuwa a yau sai na zage ta, ba ni da wanda na dogara da shi sai inna, amma mutuwa ta ɗauke min ita. Na so na yi rayuwa mai tsayi na baiwa inna gata da kulawar da babu wanda zai bata, ashe ba zan yi doguwar rayuwa da inna ba. Inna ta tafi ta bar ni a lokacin da nake tsananin buƙatar ta. Inna ta tafi ta bar ni a lokacin da sabuwar jarrabawar rayuwa ta tunkaro ni. A yanzu ni ma na fara tunanin wani laifi na yi wa Allah yake jarraba ta haka. Zuciyata na cike da tambayoyin da inna ce kawai ke da amsar su. Wace ce mahaifiyata? Me ta yi musu suka tsane ta haka? Menene sanadiyar mutuwarta da suke goranta min da ita? Menene halayyarta? Tabbas babu wanda zai faɗa min amsar nan tsakani da Allah sai inna. Bana tunanin dangin mahaifiyata za su iya sanin halin da ta shiga kafin ta rasu. Ina tsaye tunanina ya kau daga wurin, ban san ma me ke faruwa inda nake ba. Na san dai na yi rashin jigo babba a rayuwata kuma ba zan taɓa samun kamar inna ba. Ƙarar rufe ƙofar na ji wanda ya dawo da ni daga duniyar tunani. Inna na gani an fito da ita akan wani dogon gado, fuskar ta a rufe da farin yadi. Fita aka yi da gadon, su babba suka bi ta suna koke-kokensu, babu wanda ya kalle ni balle su tuna da rayuwata. Sai da na taka sannan na fahimci daɗewar da na ya tsaye. Bayana, kafafuwana da marata duka sun riƙe, da ƙyar na iya takawa na fita harabar asibitin. Ban yi mamaki ba ganin babu su baba balle dalilin su. Sun tafi da inna sun bar ni a cikin asibitin. Ko da a ce kowa zai manta da ni, bai kamata mahaifina ya manta da ni ba. Wata kujera na samu na zauna domin na huta. Ciwon da nake ji ya ragu, sai dai ciwon kamar ƙara min shi ake yi. Fita na yi bakin titi, na tsara abin hawa, na yi masa bayanin wurin da zai kai ni. Sannan na faɗa masa bani da kuɗi, sai mun je zan karɓa. Ina isa gida na tarar har an fara taruwa. Kallo na babana yana waya, na ɗauke kaina. Dukkan abin da mahaifina ke min a baya bana jin daɗi, amma ban taɓa jin haushinsa kamar yau ba. Gida na shiga na ɗauko kuɗi na fito domin sallamar mai adaidaita sau, na tarar har babana ya sallame shi. Ban yi masa godiya ba, na shiga gida na tarar da Anti Mariya da Anti Aina'u suna kuka irin na jahilci. Duk da nima ba ni da ilimi, amma na san ba a son kuka ga mamaci. Anti Mariya faɗi take, "Inna, me yasa zaki yi mana haka? Mun shiga uku mun lalace, inna kin tafi kin bar mu, da wa za mu dogara?" Ita kuwa Anti Aina'u kuka take tana birgima, makwabtan da suka shigo suna riƙe ta. Wuri na samu na zauna ina mai da kallo na sama. Na san Allah yana sane da ni kuma yana kallo na a wannan lokacin. Duk halin da na shiga, Ubangiji na yana da dalilin sa na jefa na a wannan hali. Fata nake Allah ya bani ikon cin wannan jarrabawar. Ba san addu'ar da ake wa mamaci ba. Ni dai a cikin zuciyata ina ta addu'a Allah ya ji kan inna yayi mata rahama. Allah ya sa can ya fiye mata nan. Ina ma ana bin mutum idan ya mutu. Tabbas da a yau babu abin da zai hana ni bin innata. Maman su Hafsa da wata mata ne suka yi wa inna wanka, suka yi mata sutura, sannan aka ce ‘ya'yanta su shiga su yi mata addu'a. Mazan sun shiga sun fito suna ƙananan koke-koken su, Anti Mariya kuwa sai riƙo su aka yi aka fito da su suna ta faman ihu suna kururuwa.
Maman sa Hafsa ita ce ta kama hannuna ta shigar da ni, ta ce na yi wa inna addu'a. Makoshi na a bushe na ce, me zan ce? Dafa ni ta yi ta ce, ki yi mata duk addu'ar alkhairin da ta zo bakinki. Kallon fuskar inna na yi, na ga ta ɗanyi haske. Ba za ka taɓa cewa inna ta yi ciwo ba idan ka ganta a yanzu. Ni kama ido na har wata yarinta na ga inna ta ƙara yi. A hankali na yi mata addu'a. Maman su Hafsa ma ta ɗan karanto min wasu addu'o'in na yi wa inna. Kallo na maman Hafsa ke yi cike da tausayawa. Tashi na yi na fita na samu wuri na zauna tare da kifa kaina a cinyata. Wani abu ne na ji ya tokare min a makoshina, haka dai na daure na ci gaba da addu'a. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.
Na ɗauki alkawar duk haƙƙin ki za na kare, ni zama na har abadan da'iman baware, za na zama jigo damuwar ki za